Abubuwa kai haka Allah ya masa. Isa ga da ta a cikin sunan la ilaha illallah. Allah ya ɗauko kun fa yakunu izra a ciki ta zama kana fa kana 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 kana. Allah in ya ce kun fa yakunu ɗaya ke sai da yawa annabi tara. Tara. Kalli guda tara Allah gafarta mana. Sannan Allah sai buɗe hakurin sai fito da wasu harafai guda huɗu wanda za a yi tafiyar da su. Shi sa idan na ji wani mutum yana faɗa yana cewa ai wannan suna ba a gaya annabi kai tsaye bai san komai ba. To da shi Allah ya ce za a tsarin halitta. Da shi kuma za a bauta Allah wannan sunan, da shi za a yi bauta Allah wannan sunan mai harafi guda huɗu. Da abin da baka sa shi ba abun bai ba. Ai ba mu ce manzo Allah Allah ba ne ko muna faɗa ba? Muna cewa dan Allah ne ko dan uwan Allah ne? A'a, bawan Allah ne. Amma shi kansa Allah yana takama da manzon Allah. Yana jiji da annabi. Shi sa duk abin da zai ce annabi. Duk abin da Allah zai ce manzon Allah. To wanda yake tsire ka yake tsire shi ba shi matsayi. Ba za a yi. Kaga tila dole kai taslimi ka sallama masa. Ko ka ki ko ka so annabi Muhammad. Shi ne jagora a cikin taskar Allahu ta la ilaha illallah. Ba za a sallama ba? To ka ji dalili. Wannan shi ne hujjata. Ba wani abu da Allah yake kallo kam a halitta wallahi sai annabi Muhammad. Duk wani tsarkin aikin da za ka yi wa Allah in ba annabi a ciki ba aiki ba ne. Shirme sunan abun ma shirme. Shi sa to kake ganin ala ayi halin muke so ƴan uwa musulmi a tsaya a nutsu a gyara tafiya. Duk abin da yake ina da matsala ake so mutum ya ƙoƙari a ɗauki wani ɗauki wannan kujera. A ga kujera na bismillah. An gane? Ka ɗauka cewa kai wannan annabin da ya baka wata albarka ce, wata alfarma ce, wata rahama ne, abin da ya riƙe mana kawai. Wallahi mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu kuma mu rungume wannan abu wanda manzon Allah ya ba mu shi. Da ai kyauta aka yi mana. Akwai annabawan da suke sha'awar fa ina ma a al'umman manzan Allah suke ba annaba ba ne, duk mun gani a rubuce. To kuma sai Allah mu ya ba mu manzan Allah, ba za mu yi alfahari da shi ba, ba za mu rungume shi ba, ba za mu riƙe shi ba. To ka ji dalili da Allah ya tashi sai ce zai fitar da shika-shikan musulunci guda biyar, zai fitar da na imani guda shida. A farko sai Allah ya ce na musuluncin za mu tsara shi, sai fitar da la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Nawa kenan? Ɗaya. Sai mai daga shi sai sallah. Sai ya karɓi sallah za ta karɓi. Amma a nan sai Allah dan ya haska mana annabi sai ya ce shine a cikin wannan suna. Ito da kansa da shi. Ko musulunta zaka in ka ce la ilaha illallah Allah ce ban yadda ba. Sai ka faɗa ne Muhammad. Da za ba za ka faɗa shi ba to musulunci ga abe ba. Kaga ɗaya kenan? To wannan sallah kuma sai aka ce to in wannan sunan ya karɓi ratsa ta, to sai kuma sallah, sai azumi, sai zakka, sai haji. Kaga cikakken musulunci guda biyar sun ga guda. To ita kanta sallar na faɗa duk Qur'ani tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahu azim ba inda Allah ya ce kai sallah raka'a ɗaya babu ita. Babu. Kuma nace in akwai ina fatawa ai ana Qur'ani a rubutu a tura a ce ga suratul salat a Qur'ani, kaga ba suratul salat a Qur'ani ko akwai? Kalli kuma girman ta a azamul ibadat. Allah ina son goshinka kullun yana gaban sa, amma duk girman nan nata sai Allah ce ba ita a Qur'ani. In kaga Qur'ani, in kaga sallah Qur'ani na jona ce. An na ce ma ni na jona ta Qur'ani, ni ba hafizi ba ne, amma na jona sallah Qur'ani dan me? Dan in fito ma da na jonanta a tsurarta zallanta tana jikin gabar Annabi. Sai ma Allah ya ce shi annabi mun ba shi a sallah, sallah ba ce ba tun daga farkon har ƙarshe. An gane? Kuma ka tsaya kai ka aura ka nutsu, ka san shi annabi ba duk kai ba, sai ka nutsu tukun, ka dage, ka dage, sannan ka gano zirin tafiyar manzon Allah tare da Ubangiji sallallahu. An gane? To kaga a nan in ka duba, har nake ba da misali, nake cewa sallah in kana yin ta kuna da alƙawari tsakaninka da Allah zai baka aljanna. An gane?
Amma duk girman nan nata, sai Allah ya ce ba ta cikin Qur'ani a tsare. Babu. Tana yana tana cikin gabar Annabi Muhammad. Kisa Allah da ya tashi a cikin sakafatin Rasulullahi. Ke cewa da aka sa ta a nan, sai Allah ya ce to kuma ita sallar farko da tsakiya da ƙarshe kun ba wannan bawan da ba. Ita kanta sallar fa sai da wannan bawan, ai bawan Allah ne. Ba bawan Allah ba ne? Sai Allah ya ce to kai za a tafiya, ba na so duniya ta sakan dai ba a faɗan ka ba zai ba. Kisan Allah ya ce ai mun kaza, zai ce ai wa annabi. Kan ka idan da haskaka ma girmansa, martabarsa, darajarsa, dan ka riƙe ka samu tsira. An gane ko? Har nake cewa a taƙaice idan aka ce da kai tunda an ce babu tsuranta a cikin Qur'ani, sai aka ce maka da Allah a cikin Qur'ani akwai da Allah ce a tsayuwa, sai dai ba a ce tsuna ta ba, amma ba wata sura da take ka tsaya kai niyya kai kabbara a sura ɗaya babu, kai karatu kai ruku'i ka dago babu, kai sujada ka dawo ka kuma sujada zaman tayya babu, kuma shi kansa sallah in annabi ce kaza ba za ta yi ba. Waje waje akwai abin da Allah ya ce kaza, sai annabi ce ni ma kaza, kuma sai an sa na annabin sannan za ta yi. Da za ka cire annabi zan gaya ma yanzu ɗaya bayan ɗaya, zan ja ma alƙur'ani ɗaya bayan ɗaya, kuma in ba haka ba ne ina cewa ka fito ka gyara mun, zan karɓi gyara. In kuma gyara yi to zuwa ta da kai. To ba gyara ake nema ba? Dama mu gyara muke nema. To kaga an ce ma akwai tsayuwa a cikin sallah, wannan jone-jonen ba hadisin manzon Allah ba ne. Ni na tattauna ta saboda kadiya ta faru. To wani ce kaza, ce a zan jajjona ma joni ne, amma ɗauko ta don a tashi, kuma ba alfahari ba, na rantse da Allah ko wannan rumfar da wannan abun da wancan ka laɓe a can ka rubuta takarda ka ce in fitar masu a Qur'ani, wallahi sai na gaya ma ayar Qur'ani wacce za ta fitar ma da wayannan. Ba ma sallah ba. Da ita akwai ɗan ɗaiɗaiku tsalle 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 a kan mu daɗa gane Allah yana so mu gane waye annabi a taskarsa. Dan wasu da yawa ba su ma fahimci annabi ba. Ba su fahimce shi kwata kwata, yayi nan sun yi nan, kuma da fahimta kana da Qur'ani. Ina da Qur'ani a hannuna. A'a. To tunda kuma in ka buɗa babu surar da za ka gama ta ba annabi a ciki, babu. Aka ce me da yana tsayuwa Qur'ani akwai, ka ce ai Qur'ani ya kawo, ya ce hafizu ala salawat wa salati wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya gaban Allah kuna masu biyayya. Kaga ka samu dalilin ka iya tsayawa a cikin sallah haka. Illa dokoki in lalura ta kawo kai sallah a jingine ko kai a zaune ko kai a kwance, wannan ko lalura ce, amma dai kana da lafiya. Allah ya gaya ma wannan wa qumu lillahi, ku tsaya gaban Allah qaniti na kuna masu biyayya ga Allah. An samu tsayuwa ko ba samu tsayuwa ba? To daga tsayuwa sai me zaka yi kuma? Sai ka tsaya kaga sai niyya. Niyyan nan akwai Qur'ani, akwai me Allah ya ce? Allah ya ce wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa'a wa yuqimu salat. To ka samu mukhlisina lahu dina. Har ma nake cewa aliyan nan a zuciya take. Wani yake to ai dole sai ka ce kaza, na ce a'a, ai ba musu ake ba. Ni na ce ma Annabi Muhammad ko sabon manzon Allah ba su taɓa zuwa niyyar sallah annabi ya ce Allahumma inni nawaitu ada, babu shi a rubuce. Na ce babu shi. In kuma da akwai, ni na ce ma babu ne dan mu gyara. In kai ka ce akwai, ga yaro a wace a to kaga babu hadisin annabi ce ne ɗaya, sabai ba su ba, kaga biyu, malaman mazhaba guda huɗu ba su ba. In kai malamin fiqihu ne babu a Izziya, babu a risala, babu a askari, a ƙarau babu, lawalin salim babu, ai duk malaman fiqihu suna ji. Ba inda Allah ya ce kan zaka sallah ka ce Allahumma inni nawaitu ada'a kaza, babu. Yaya? Na ce amma in mutum ya yi sai wani ce da majamu niyya, na ce wannan tun na yaro na santa, amma wannan ba hujja ba ce. An ma can annabi kana ɗauko majamu niyya ce. Wannan ai daban. An gane? Na ce ko ka je wani ɗaki za ka wanka ka ce Allahumma inni nawaitu ghusl da bai saka. Wani nawaitu ghusl ne za ka yi? Kawai tsarkin ruwa za a gaya ma da tsare-tsarensa. Wankan da za ka yi, shawa ce da kai a gida, a'a ku dudubi za ka faɗa mai gudu kai wankan ka, a'a cikin wannan abun ne ƙato yana fita ka, duk an zo da tsari. Ma ba ce ka zo kai wannan abu babu shi, tsarkin ruwa za a tambaye ka.
Kaga anan ka samu niyya ko baka samu niyya ba? Ka samu niyya. Na ce abu na uku sai me? Sai kallon alƙibla farilla ne. In ka kalli nan kai sallah, to sai dai kai bako ne, ka je gari ba ka san kowa ba, lokacin sallah yayi kana so kai sallah, ko kai nan ka sallata, ko kai nan, ko kai nan, ko duk ɗaya ne, ko ina akwai Allah. In kai sallaka ta azuhur ka kalli yamma, la'asar yamma, kudu, duk kai sallaka, sai da mutanen gari suka dawo, sai ga an kalli nan, ka ce kai ai nan ce gabas, ba nan ne kallo ba. An gane? To me za a yi idan la'asar kai, sai kuma akwai lokacin la'asar ka ta fita, kuma nan ka kalla kai sallah, to sai ka dawo ka kallaci nan kai la'asar, akwai lokaci. In ko la'asar ta fita kamar inda zo shi ke nan sallah ka tayi, kaga ka huta, kaga baka tashi hankalinka ba. An gane ai. To kaga anan kallon alƙibla, Allah ya ce a kallaci alƙibla, Allah ya ce a kallata. Annaba ɗin kisa kaɗan na ce Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam da ya bar Maka izo Madina, ai da ya zo ya je Quba'a. A Quba'a da ya je sai Juma'a ta riske shi a kan hanya. A nan aka fara sallar Juma'a a duniya. Ba wani annabi a duniya wanda Allah iya dai sallar Juma'a. Duk annabawan nan 312 banda ma'aiki ba su taɓa Juma'a ba. 120,000 da 20,000 da 4,000 ban taɓa sallar Juma'a ba. Duk annabawan nan fa Allah ya ce mun tanade ta ne ga habibi Rasulullah wa ummati. Mu da manzo Allah, Allah ya ce Juma'a ta wuce dan akwai ta goma shi a cikin ta. Sai hana kowa, sai babu ita. A nan Annabi sallar Juma'a kan hanya. Mutanen Madina Ansar, Allah saka musu da alkhairi. Ba a yin kamar su. Suka ji labarin ga Annabi ya su da kwarkwata gaba ɗaya. Ansar suka fito ko ta ina suka zo. Ranar Lahadi bai ƙaraso ba. Litinin sun hau kan duwatsu, wasu na kan dabine, wasu na kan katanga, sun zo su ne wadai wannan ƙofar da ake tarabba ko a raka shi. Sun cika ta fam, sai aka hango kyallin hasken goshin manzon Allah. Kankace mai an to aika shi nan. To wani saboda munna in bai da abun madari ko sai ya ɗauki kwano ko koko ya rinka ɗaukar itace ina duka ina tsalle. Katangun Bani Najjar matan su da kwarkwata suka fito ana tsalle, suka rera waƙa, ai mata ne suka yi ta. Sala albadar alaina min sariyatul wada wajaba shukr alaina ma da alillahi da ai wal mawusina ji ita bil amrul muda ji ita sharrafta al madina marhaban ya khairata. Kaga mata ne na Bani Najari suka rera a nan wannan waƙa, ana tsalle ana murna, yau ga addini ya zo, kafirci ya fita. Mutanen Madina da gomashin da suka bada manzon Allah suka tare shi, ya Rasulullah, nan baban mai gidan ya fita, uwar gidan ta fita, ɗan gidan ya fita, matan gidan ta fita, jiko gidan sun fita, yau kai da ka zo ka masu gidan gidan. So muke ka taimaka ka shiga, kyauta aka baka. Sai ce ya ku mutanen Ansar, kuna so na zuciyata tana son. Fa inna hadhihi al-qaswa'a fa inna ma'muratu hal sabilaha. Wannan taguwar da nake kai, Allah ya umarci zuciyarta ku saki ragamata inda duk ta nuna nan da gidan Allah, nan da gidan Annabi Muhammad. Aka saki taguwa ta shigo Madina, ta kalli dama, ta kalli hagu, ta yi gaba, ta je tesha tale tale, sai da ta je tsakiyar Madina ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari sarkin Bani Najjari. Sannan ta dawo ya to ta yi rami haka da gabata, Annabi yana kai, ga safai ga Ansaru. Tana ɗauke ƙafa sai aka bar itace a wajen. Ta koma can ta yi rami aka sa ice can ma kusura hudun da duk sai da ta yi, ta dawo tsakiyar filin sai ta kwanta. Annabi yana kai bai sauka ba. Sai haka ta kallato shi, ya kai kalle ta, ya ji me za ta yi. Ba ta magana bai magana ba, sai ta miƙar da wuyanta ƙasa ta shimfiɗa shi, sai ta kuka ba na buɗe baki ba, ta ce taguwar Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Kawai sai manzo Allah sauke ce insha Allah nan za a yi masallaci, nan ne gidana. Aka shiga da kayan gidan Abu Ayyub al-Ansari. Sai Annabi ce to wajen waye? Zaka ce akwai Sa'adu ibn Zararatu, akwai Sahalu da Suhailu a karkai marayu ne a ƙarƙashin su wajen su. Aka je aka kira su, suna zuwa sai Annabi ce to da Allah alfarma muke nema, wannan kuma muke so a siya. Suka ce ba Rasulullah.
Ai mun baka kyauta, kowa kan ina so ka faɗa gidansa, sai ta goma shi faɗo wajen mu ce a ko marayu ne a siya a kyautata. Ina dillalai suka ce to ku zai dirhami 400, annabi ya kara musu, marayu ne. Aka siya dirhami 500, ya kara musu. Dillalai suka ce ai ce ku kara. 600 ya ce ku kara. Dirhami da ce ku kara. Ka san annabi akwai adalci. Yace ba su niyyar siyarwa ba. Ko ga su marayu kamata a ba su yi sama da wannan. Sai da aka siya dirhami 800. Annabi ce to ku dan saurara wannan da sati ɗaya ko kwana 3 za a biya. Abubakar ya Rasulullahi, ai kamar nasa na to da kuɗin a nan. Ni za ka ji ina ce maka Abubakar wanda suke ma wani gani gani, na rantsi da Allah ka cire Annabi Muhammadu. Wannan Abubakar Siddiq duk duniya ba ka masa. Duk wani wali da zaka ji an faɗa da wani shehu da ƙarƙashin Abubakar Siddiq yake. Kawai dai abubuwa ne na san rai in suka shigo gun mutum sai abin da ya ga dama. Yau ta kai ka kalli Abubakar ka zage shi, wai kai me kai wa addini shi yayi wanda goma shi bai manzo Allah ba ko akwai? Annabi ya kalle ya ce waye wannan a cikin safai? Jibril ne ka hoton Abubakar daga gun Allah. Yace aka ce Abubakar ne, ce to Allah ya ce a baka aljanna. Yaya? To yanzu wannan ko laifi ba da Allah ka kalle mu. Ai ka ce to wannan abu ƙarfi na dan fadar manzon Allah ne. Wannan ibada gudunmawa daidai gwargwado. Allah ƙara mana ƙaunar su. Sai duk wanda zaka ji wannan sabon yawa da yana gaya bai san abin da yake ba. Kuma in ka bibiye shi dama san rai ne kawai. Shi yasa akwai littafi da ake ce masa Kafi, hadisin ifuku na ƙarya kusan 30,000 ne a ciki. Suka soke shi Abubakar, Umar, Uthman, su Mu'awiya, Aisha, karuwa suka ce mutane ta. Matar Annabi Muhammad. Kuma ga alkabisa da alkabisi na fata sauka akan wannan ƙarya suka faru. Kaga yana da kyau mutum ya tsaya kan kai barin imaninsa, tuni ka zuba da imani baka san ka zuba da imanin ka ba. Kaga me ya fa'ida wannan? Yana da fa'ida. To Yahudawan Banu Quraiza, Banu Nadiri, Banu Qainuqa, ƴan Najrana suka zo ƙofar gidan Annabi, aka yi sallama ya fito suka ce mun ji an ce ka zo ya sari ba ya ce eh. Sahabbai suka ce ai ta koma Madina Munawwara bi Nura haza. Ta koma abu haskaka da hasken wannan. Su kuma dama abin da ba sa so Annabi. Abubuwa kai haka Allah ya masa.